Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Nudar kashi na 8, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya zama izina da kuma ishara gare ku Fauza da ma sauran ɗiyan duniya. Ku hankalta da cewa komai saurayi zai zo miki da shi akan ganin an saka ranar aure. Saura kwana kaza ya rage. Wallahi ko da daren ɗaura aure ne, kada ku yi duka bashi cikin ku. Domin hukunci da ikon Ubangiji a kodayaushe suna iya sauya komai. Yanzu dai ku duba ku gani ta yadda ta bashi cikinta. A haka an samu ciki maimakon ya juya mata baya kamar da dubunnan samari ke yi. Dubunnan samari ke yi. Sai bai yi hakan ba. Sannan ba mutuwa yayi ba. Kafin auren balle a ci kaddara ta sa sirrab ya yi mata ciki kafin aure ba a sani ba sai daga baya. A wannan wani darasi ne Ubangiji ya sake bamu a cikin rayuwar da yaran mu suka tsinci kansu a ciki. Ya san da cikin, a haka ya amince ya yadda shi ya yi, a hakan bai juya mata baya ba zai aure ta. Ita ma ta amince. Sun rufe sirrinsu sun binne, amma ina. Haƙƙin Ubangiji da kuma haƙƙin mu iyayensu. Allah ya ce bai su yi su tsallake ba, sai gashi ya yi ikonsa a kansu. Nudar. A hankali na ɗago idanuwa na kalli baba a karo na biyu da na ji ya kira, ki bar min gidana. Ba na so ku minti 20 na ƙwarai ki ƙare a cikin gidan nan. Idan ko ba haka ba, ni zan tattara na bar muku gidan, wanda har abada ba za ku sake gani na ba. Wani irin abu ne wanda ban san ko menene ba na ji ya tsirga a cikin zuciyata har zuwa cikin ƙwaƙwalwata. Ban san lokacin da na faɗa tare da riƙe ƙafarsa cikin wata irin magiya ina faɗin. Na tuba baba, don Allah, don girman Allah, don daraja al'arshi baba ka yi min rai. Wallahi na bi Allah na bi ka baba. Wallahi tallahi idan biki bar min gida ba, ni zan tafi har abada. Miƙewa ne zumbur jin yadda ya rantsuwa, abin da yake jimawa baka ji shi a bakin baba ba. Zan tafi, ka yi haƙuri, kada ka bar su saboda kuskure na. Tashin hankalin da familin alƙali suka shiga ba ma gaskiya ba ne a wannan safiyar. Kuka suke wuyi-wuyi, babu mai ba wani haƙuri. Suyar wani wani irin al'amari da me ya kama. Ganta kama hanya da gaske ya sa Sif cikin zafin rai ya ɗaga murya ya ce, Haba Alhaji, wannan ba girman ka ba ne, san ba haka ya kamata a yi ba. Ina nuna za ta nufa yanzu don darajar Allah. Saifuddin, na riga da na gama yanke hukunci, mu kai baka isa ka canza hakan ba. Sai da nan kai ma za ka bi ta ne ku tafi, to ban hana hakan ba. Haba na gawa Hajiya Ruki ta ce, ya bi ta su je ina, kai Saifu, kai tsaye ce, na ji zan bi ta idan hakan zai sa ka yi farin ciki, shikenan Alhaji. Gyara kai baba ya sanne ce, ka tattara duk wani abu da ka san nawa ne, wanda ka same shi ne ta sanadiyyata tun daga haihuwarka har yanzu. Ka tattara komai nawa wanda ka san ka siye shi, ko da ₦5 ne da dalili na, ka ajiye min kayana ka tafi. Wayoyinsa ya ajiye kai tsaye akan center table tare da makullin motarsa da ke aljihunsa. Wata iriyar damƙa Hajiya Ruki ta yi wa kwalar rigarsa cikin tsantsan tashin hankali ta wanke shi da mari. Sannan ta sake cakuma kwalarsa tana faɗin, Saifuddin, kana cikin hankalinka kuwa? Cikin wani irin ƙunar zuciya ya kalli mahaifiyar tasa ya ce, Hajiya, ya kike so in yi? I cannot bear it. Wai in ganin da ta shiga duniya ita kaɗai. Alhali she knows nowhere to go. Ya Hadiza ce fa take ɗan tafiye-tafiye da su da suna rakiya idan za ta wani taron su na manya ko kuma biki. Bayan haka babu inda ta sani a duniyan nan. Ko Saudiya da suka je tare da ke ta tafi ita da Fauza da kuma Halifa kin sani. A nan Gusau aka haife ta, a nan ta girma, a nan ta yi wayo, ta yi karatunta. Bayan haka ba ta san ko ina ba. Idan rai ya ɓaci hankali bai kamata ya gushi ba. Cikin gunjin kuka ta katse shi da faɗin, Din na ji Saifuddin, amma don Allah ka rufa min asiri, ka ƙyale yarinyar ta yi tafiyarta. Insha Allah za ta dace da hannu na gari. Ga Halifa nan da yake uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Bai tafi ya bi ta ba sai kai Saifuddin, haba Saifuddin. Juyawa ya kawai ya nufi ƙofa shi ma. Kalama mutum cikin zafin zuciya tana faɗin, Wai Hajiya Sadiya biki ga abin da ɗana yake shirin aikatawa ba? Ki ai biyu kike da maza, ni kuma shi kaɗai ne namiji a gare ni. Dan Allah dan girman Allah ki yi marai, ki faɗa masa dan Allah ya dawo. Ta ƙara shi magana tana mai haɗe tafukan hannayenta wuri ɗaya, alamar roƙo tare da rausayar da kanta gefe ɗaya tana mai ci gaba da kuka. Girgiza kai mama take yi tun ɗazu tana da kuka. Tsaba abin da yake cin zuciyarta ya fi ƙarfin magana.
Da ƙarshe ta buɗe bakinta cikin kuka ta ce, "Saifuddin, don Allah idan har na isa da kai, to ka ƙyale ni da tafiyarta, duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke yi wa duka." Juyawa ya kalli mama da kyau, sannan girgiza kai ya nufi baba da yatsa ya ce, ya nuna baba da yatsa ya ce, "Ku faɗa wa mijinku ya dakatar da Nuda da fita daga cikin gidan nan, idan ba babu abin da zai sa na ba uwata ta tafi ba tare da ta san ina ta nufa ba." Kowa kallon sa ya gun baba, suna jiran su ji kalmar yafiya a gare shi, sai dai ina. Bakin alƙalami ya riga ya bushe, don babu ko alamun motsa bakinsa bai yi ba, balle har su ji kalmar haƙuri daga bakinsa. Daga haka ya sai ya fito cikin tsantsar baƙin ciki da takaici. Fuskar nan tasa tamkar an yi masa wahayin mutuwa. Ni kaina da na kalli yanayin fuskarsa sai da ya sa hanta ciki na kaɗawa. Gani irin yadda idanuwansa suka kaɗa suka rine tamkar jan gauta. Jijiyoyin gaban kansa duk sun yi hito tsabar tashin hankali. Hannu na yi damƙa da ƙarfin tsiya ya soma jana tamkar dabba mai taurin kai da uban gidanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Imran, kaga ka haɗa mu da carbin ƙwai mai wuya jiya a gare mu. Allah mun tuba, Allah ka dube mu da idon rahama. Ka tausaya mana, ka yi mana mafita ta alheri a cikin wannan al'amari ya Allah. Cewar ya Hadiza tana mai zubewa a ƙasa. Raina yi mata wata irin tafarfasa da ƙuna akan wannan al'amari. Ita ma Mama Ruki faɗuwa ta yi ƙasa ta ci gaba da kuka, tamkar zai fita daga ruhin jikinta. Wucewa kawai baba ya shige ɗakinsa. Gada haka ya sa kowa ya silale ya fice suna masu ainihi da matuƙar jimamin wannan al'amari. Mama Ruki ma ba ta ƙwara ba ganin da gaske sai ɗin ya tafi bai dawo ba. Ya sa ta yi waje ko takalmi babu a ƙafarta, tana duba duba ko Allah zai sa ta gan shi. Imran tun da ya receiving kiran Nadiya ya ƙara shiga tashin hankali, musamman da ta yanke waya ba tare da ta gama jin zantukansa ba. Gani ya yi ta kiran wayar da bata ɗauka ba, ya sa shi ƙara haukacewa ya yi waje, yana kiran sunan Daddy da Mommy. Daman su ma ba su shiga bacci ba, suna da sun cirko-cirko suna tattaunawa. Domin gani yadda Imran ya burkice ba ƙaramin ɗaga musu hankali ya yi ba, musamman Hajiya Aiki. "Daddy, mu koma gidan Sunudar, please, akwai abin da nake so kowa ya sani mai matuƙar muhimmanci." Kallon agogon wayarsa Daddy ne ya ƙarfe 1 na dare. Hakan ya sa girgiza kai ya ce, "Imran, dare ya yi, ka bari sai gobe idan Allah ya kai mu na rai." Hannunsa ya riƙe cikin nasa yana masa magiya yana faɗin, "Abin is urgent, please, ba zan iya bari gari ya waye ba. Da Allah ku zo mu tafi, akwai matsala." Hawaye Hajiya Aiki ta share ta ce, "Haba Imran, ka yi haƙuri mana, yanzu idan ina za mu nufa cikin daren nan? Ka yi haƙuri ko ma me shi, ka bar shi sai gobe da safe." "Hajiya, za su cutar da Nuda idan ban je ba." "Babu abin da zai faru da ita, insha Allah. Za ta kasance cikin aminci." "Oh, ni Jamila na shiga uku. Inda ƙwaƙwalwar yaron nan ba ta uwa ta yi ba." Girgiza kai Daddy ya cikin alhini ya ce, "Insha Allah babu abin da zai same sa. Da an kwana biyu komai zai daidaita da yardar Ubangiji." Da ƙyar suka samu suka lallaɓa shi ya bar zancen har gari ya waye. Da safe matan asuba ya zo su tafi. Alhaji Mashfik ya ce ya dai bari gari ya ida wayewa tukunna. Wawan ƙarfe 7 Alhaji Mashfik ya kira Baba Usman. Ya ce masa Imran ya ce yana da magana da su. Da Allah su haɗu gidan Alƙali Musayyid zuwa ƙarfe 8. Shigo Baba Usman jin wannan magana ya sa shi farin ciki. A tunaninsa Imran ya amince ya auri ɗaya daga cikin 'yan uwan Nudar ɗin. Shi yasa sai da ya gama shirin sa tsaf na zuwa ɗaurin auren. Sannan ya fita daga gida ya kira wayar Alhaji Mashfik wuraren 9:30 na safe. Kusan lokaci ɗaya suka isa gidan domin Imran ba ƙaramin uzurawa rayuwar su yayi ba. Suna shiga suka tarar da Baba zaune a falo shi kaɗai. Ya jingina bayansa da cikin kujerar da yake zaune, yayin da idanuwansa suke a rufe kamar mai bacci. "Alhaji, lafiya kuwa? Ko kai ma abin ne har yanzu bai sake ka ba? Dole a ɗau haƙuri domin komai na Allah ne. Allah ne ya sa hakan shi ne mafi alheri." A hankali ya buɗe idonsa yana mai ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Hadu Alhaji Mashfik ya bashi ba musu ya karɓa suka gaisa. "Wallahi Imran ne tun jiya ya burkice mana. Wai dole sai mun zo gaba ɗayan mu, akwai abin da yake son sanar mana baki ɗaya." In ban da ido babu abin da baba yake bin su da su. Wayan mama Baba Usman ya kira. Ganin baba bai da niyyar tashi ko kuma ya ɗauki wayar da sunan kira, wanda duk yana ganin hakan akan damuwar Nura ce take bugunsa. Dan babu mai kuzarin barka ta wani abin arziki a wannan lokaci.
Tunda suka bar falon a ɗazu, kowa na cin ya samu wuri ya nutsu yana jimami. Shi yasa ko yanzu ba a ɗauki lokaci ba sai ga sun bayyana kowa. Da addu'ar Allah ya sa baba ne ya yafe da ta dawo gida. Ganin Imran ya sa suka ji wani irin abu a zuciyarsu tamkar su shaƙe sai mutu. Ba ma kamar Halifa da ya Hadiza. Mama irin kallon da ya ga tana yi masa ya san cewa ba ta taɓa yafe masa ba. Amma shi dai hakan bai dame sa ba. Matuƙar za su haƙura su aura masa masoyiyar a haka sun biya sa. Me ka zo ka faɗa mana, Imran? Tambayar da mama ta jefa masa kenan tare da kafe su da idanuwanta. Tana jiran ta ji da wace rashin kunyar ya zo. Cike da kwarewar zuciya ya ce, "Cikin da ke jikin Nuda nawa ne ne, mama? Ciki na ne, na san da shi, kuma duk da hakan bai yi nufin juya mata baya ba. Wallahi ina son ta, ina tsananin ƙaunata ita da abin da ke cikinta. Don Allah ko don wannan ku tausaya mana, ku bar mu yi aure don Allah." Alhaji Mashfiq, Hajiya Aiki da Baba Usman rigirgin miƙe watsi suka yi jin wani zance mai hautsu na ƙwaƙwalwa da lalata mata tunani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Imran, kana cikin hankalinka kuwa? Wallahi da gaske nake faɗa muku wannan maganar. Ga kwafi na scan ɗin da muka yi nan, ku duba ku gani. Kai Imran, yayi sa kai da zaka yi mana kenan? Me ya ribar ka cutar da ƴan uwan ƴan mutane kenan? Haba Ubangiji, haba Ubangiji mai rahama cikin hikimarsa ya turo wannan mata saboda kawai ya bayyana mana da cutar da kai wa ƴan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi wallahi Allah ya isa, Allah ya isa Imran. Girgiza kai mama ta hawa ina bin fuskar ta ce, Hajiya Aiki, ba sai kin yi duk wannan ba, kada ki yi masa baki. Wallahi haƙƙin Nudar kawai da ya ɗauka ya ishe sa kaya. Wani yawan kuka Hajiya Aiki ta fasa mai ciwo tana girgiza kai ta ce, Imran, yadda ka yi mana Allah ya saka mana, dama abin da ka aikata wa 'yar mutane kenan. Hannu ba bai ɗaga mata ya ce, ki gyara magana ki Hajiya Aiki, ai ba a shege ɗaya sai dai biyu, da wanda aka gayyata bai zo ba da kuma wanda ba a gayyata ba ya zo. Saboda haka ba shi kaɗai bane mai laifi. Su biyu suka haɗa kai suka cuce mu, domin da ɗaya daga cikin su bai amince ba, da yanzu hakan bata faru ba. Dukkansu da son su da amincewarsu hakan ta faru. Alhaji Mashfiq cikin tashi hankali da baƙin ciki ya ce, amma dai koma menene shine babban mai laifi. Wallahi tallahi ko Ƙur'ani aka bani zan rantse. Nudar ba za ta taɓa neman Imran da baɗala ba sai da shi ya neme ta. Yanzu ka san abin kunya da ka aikata kenan? Haka ke da kes ɗin sun yawa gaba ka zo da mu tsaba ka kwashe kayanka gaban ma'aiki kuya ta yi hannun riga da kai ko? Dadi, ƙaddara ce wallahi. Hannu ya ɗaga ya watsa mishi mari wanda shi ya karo na farko a rayuwarsa. Kafin ka ce me ya sake dunkula hannu, ya shiga naushinsa duk inda ya samu. Ganin haka Nuruddin bai tsaya wani tunani ba, kawai ya afka suka ci gaba da dukansu kamar ana filin dambe. Sai da Baba Usman ya yi da gasken gaske sannan ya samu ya shiga tsakaninsu. Duk wanda yake ɗakin babu ko mutum ɗaya da ya yi yunƙurin agaza masa, musamman Halifa da yake ji a ransa. Nuruddin ya yi abin da ya dace. Cikin zafin rai Nuruddin na sauke numfashin gajiya ya kalli Imran yana faɗin, ɗan shagiya kawai, macucin banza, wallahi tallahi yadda ka saka ‘'yar uwata baƙin ciki, ka sa ta sanadiyar zaluntar ta da kai, ka sa baba ya kore ta, kai ma ka fara kuka kenan daga yanzu har Juma'a da bata da Asabar, sai ka yi kuka, sai ka shiga uku, sai duniyar nan ta yi maka wuyar zama. Wata uwar tsaba Baba Usman ya daka Nuruddin ya ce, kai Nuruddin, a ɗinka na gaya maka, ka fitar da baki a wannan maganar. Girgiza kai kawai Nuruddin ya yi tare da sauke wasu irin zazzafin hawaye. Kawai ya banke ƙofar falon ya yi tafiyarsa, don bai ga abin da zai tsaya ya ɗauka ba, domin duk a gama ta ne cewa za a yi. A yi haƙuri, ƙaddara ce, amma wallahi tallahi ya yi alƙawari sai ya ɗauka wa ‘'yar uwarsa fansa a kan Imran. Kallonsa Baba Usman ya mayar gun Baba mai cike da alamar tambaya ya ce, kora? Wai aka kora ɗin? Cikin fashewa da kuka Nadiya ta ce, Baba Usman, Baba cewa ya kore ta bar masa gidansa, ta je duk inda za ta je. Idan ba za ta tafi ba shi zai tattara ya bar mu, ba za mu sake ganin sa ba har abada. Shi ne Yasif ya bi ta suka tafi tare, kuma ya ce sai Yasif ya ajiye masa komai nasa da ya mallaka da sunansa. Cikin tashin hankali ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nadiya, ina kika san sun nufa don girman Allah? Halifa, wallahi baba ba mu sani ba. Sun fita tun da sauran duhu, gari bai gama haske ba. Haba alƙali, don girman Allah, miya ka aikata? Cewa Alhaji Mashfik yana mai cire hular kansa, duk ya biya gigice. Kuka Imran ya sake rusa yana faɗin, "Tun jiya da kun ji magana ta, da yanzu bai isa ya kore ta ba. Kana rufe min baki ko sai na shaƙe ka mutu kowa ya huta. Imran, me ranar haihuwarka? Ka ci amana ta, ka cuce ni. Duk irin soyayya da nuna maka a matsayin ka na ɗana na farko, kuma ka kaɗai ne namiji, da abin da zaka saka min kenan." Wallahi tallahi Daddy, sharrin sheɗan ne. Duk ba za mu zaci hakan za ta kasance ba. Kasance Hajiya Hadiza ta da faɗin, "Alhaji Mashfiq, mai afkuwa dai ta riga ta afku. Ƙara maimaita magana babu abin da yake kawo sai tsananta abubuwa da ɓacin rai. Saboda haka abin da nake so da kai shine ka ɗauki ɗanka ka tafi da shi. Cuta ce ya riga ya cuce mu and you." Cewa da Imran tana mai nuna shi da yatsa ta ce, "I have every power and right da zan gurfanar da kai a kotu kuma in yi shari'a da kai in kuma yi nasara a kanka a matsayina na lauyar gwamnati. But ba zan yi hakan ba. Haƙƙin Nodar kaɗai da na iyayenta da naka iyayen idan na barka da shi ya ishe ka. Daɗin abin kana da ƙanne mata, idan ma baka da su kana da dangi, idan ma baka da su watan wata rana za ka haifa, idan ma ba za ka haifa ba alƙawarin Allah ne, ko da ginin gidanka ne sai an rama, domin zina bashi ce, dole sai ka biya in ma a duniya ko kuma a lahira. Kai Imran, kai Imran, wayo Jamila, ka ɓata mana zumunci na tsawon shekaru masu yawa, ka tarwatsa musu gidansu mai zaman lafiya, ka sanya musu rayuwar yarinya a haɗari." Waje kawai Alhaji Mashfik ya nufa, ganin haka yasa Hajiya Aiki ita ma ta miƙe jiki a sanye ta bayansa. Zuciyarta kamar za ta fashe tsabar baƙin ciki. Shi ma dai Imran ganin sun fice yasa ya miƙe ya fita. Fuskar Sadi ta yi haushi tsabar dukan da ya sha. Ko da ya ji har sun shiga mota sun wuce. Haka yasa ya kama hanya da kafa wadda ko arzikin takalmi ba ta samu ba. Zubewa Baba Usman a ƙasa yana mai sake kallon baba ya ce, "Alƙali, yanzu kana ganin hakan da kai abin da ya dace ne? Ni ina matsayin ƙaninka, mun saba yin shawara da juna, amma sai ka nemi shawara ta baka je ka yi gaban kanka ba? Kai gaban kanka baka nemi shawara ta ba? Wace irin zuciya ke ƙirjinka haka?" Miƙewa ya sake barin falon ya shige bedroom ɗinsa tare da turo ƙofar. Safe. Muna fita ni dai ko takalmi babu a ƙafata. Duk inda ya ina biye da shi. Hannu na gaba cikin nasa kamar raƙumi da akala. Kallonsa nake ina ƙara ninka tunanina a kansa. Ya Saif, ya Saif ne aka kore ni yadda ya bar komai nasa ya taho tare da ni. Allahu akbar. Wai Bahaushe ya ce, gwada mutuwa ka ga mai son ka. Tun daga unguwar Yarima muka yanki hanya. Bai tsaya da ni ko ina ba sai GRA. Bakin wani katafaren gida na ga ya tsaya tare da yi wa wanda muka gani magana da alamun mai gadi ne. "Don Allah ko Zayyan yana ciki?" Gateman ɗin ganin ya sai ya sa shi sakin murmushi domin ya san shi farin sani abokin Zayyat ne. "Eh, yana ciki kuwa. Ka kira sa ka ji mana. Wayar ta wace ba caji, dala ko zaka sallama min shi?" "To ba damuwa insha Allah." Har ya juya sai kuma ya dawo da baya ya kalle ni daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Amma me da lafiya dai? Wannan fa na ko takalmi babu a kafarta ko dai mahaukaciya ce?" "Ba ta da lafiya ne, dala ka sallama min shi please." Daga haka ya buɗe gate ɗin ya shiga. Mun kai kusan 30 minutes a tsaye sannan sai gashi ya fito. Cike da mamaki ya kalle sa ya ce, "Saif alƙali, lafiya kuwa?" Girgiza kai ya yi sannan ya furzar da wata iska mai zafi daga bakinsa ya ce, "Zayyad, after Halifa, I have no one greater than you. Abubuwa sun faru a gidanmu daga jiya zuwa yau marasa daɗin saurari." Nan da ya masa bayani in brief sannan daga ƙarshe ya ce, "50,000 nake so please idan zan samu. Kuma ba bashi ba don ban san tare ba." Diyan ƙarfin zuciyar Zayyan bai san lokacin da hawaye suka ɓalle masa ba. Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saif, Saif, yanzu a tunaninka ina ka nufa da wannan yarinyar?" Sincerely speaking, I don't know right now. But deep down my mind akwai inda nake hasashe. Ɗan jim na wasu daƙiƙu sannan daga baya sauke numfashi jiki a mace ce, "Saif, Allah ya muku mafita ta alheri. Allah ya tsare ku da tsarewarsa." Da raka ya shiga gida. Ba a jima ba sai gashi ya dawo. Slippers ne jefo min.
Duk bai yi magana ba, na fahimci abin da yake nufi. Shi yasa ba tare da musu ba na sanya ƙafata a ciki. Kuɗi ya damƙa masa a hannu yana faɗin, 100K ne, ka riƙe su safe, ka fi ƙarfin komai daga wurina. Sannan ga ɗaya wayata. Daga aljihunsa ya ciro ta, tacce ita ma babba. Buɗewa ya cire SIM card ɗaya miƙa masa yana faɗin, "Ka riƙe ta a hannunka, ɗaya layi na yana ciki, ka riƙe kiran su mama. San halin da kuke ciki shi zai sa hankalinsu ya kwanta, musamman akan Nudar. Allah ya kawo mana ƙarshen abin." Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.